Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 8 ga Oktoban 1963 Allah ya wa Sarkin Kano Muhammadu Inuwa rasuwa. Sarkin Kano Muhammadu Inuwa, ɗan Sarkin Kano Abbas, ɗan Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi, ɗan Sarkin Kano Ibrahim Dabo, shi ne sarki na 12 a jerin sarautar Fulani, kuma a cikinsu shi ne ya fi kowa rashin daɗewa kan kujerar mulki. Domin kuwa watanninsa 7 da hawa gadon kakanninsa, Allah ya karɓi abinsa. Sarki Muhammadu Inuwa ya zama sarki ne bayan murabus ɗin Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya, kuma Sarkin Kano Ado Bayero ne ya maye gurbinsa. An haifi Sarki Muhammadu Inuwa a shekarar 1904, kuma shi ne ɗan Sarkin Kano Abbas na uku. Yana da shekaru 15 mahaifinsa ya rasu. Sarkin Kano Usman na biyu shi ya gaji Sarki Abbas, kuma ya yi sarauta daga shekarar 1919 zuwa 1920. Tsawon wannan lokaci Muhammadu Inuwa na ƙarƙashin kulawar yayansa Abdullahi Bayero. A shekarar 1926 ne Sarkin Kano Abdullahi Bayero ya gaji Sarki Abbas. Shekararsa guda da hawa mulki ya naɗa Muhammadu Inuwa Turakin Kano hakimin Ungwaggo, wato a shekarar 1927. A shekarar 1932 ya mayar da shi hakimin Minjibir. Sai a shekarar 1939 aka ɗaga likkafar Muhammadu Inuwa zuwa Galadiman Kano kuma hakimin Dawakin Kudu. A watan Disamban 1953 Sarkin Kano Abdullahi Bayero ya rasu, kuma ɗansa Muhammadu Sanusi ya gaje shi. Daga shekarar 1952 zuwa 1966 Muhammadu Inuwa ya zama ɗan majalisar dokoki ta jihar Arewa da ke Kaduna. Galadiman Kano Muhammadu Inuwa ya shahara da ilimin addini da kuma tawalu'u. Wannan ya sa lokacin da Sarki Muhammadu Sanusi na ɗaya ya yi murabus sanadiyyar saɓanin siyasa tsakaninsa da gwamnatin jihar Arewa, aka naɗa shi a matsayin Sarkin Kano. A ranar 3 ga Maris na shekarar 1963, gwamnatin Arewa ta naɗa Sarkin Kano Muhammadu Inuwa. Ranar 2 ga Yunin 1963 kuma gwamnatin ta ba shi muƙamin minista, amma dai bata ba shi ma'aikatar da zai shugabanta ba. A rana irin ta yau kuma, wato 8 ga Oktoban 1963, Allah ya masa rasuwa. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi kowace rana.